Ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, muna gaida ku ko ina kuke. Banda shi kuma wani zance din game da batun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kan wannan zan yi bayani. Alhamdulillah, da muka shiga cikin ruwa muka yi yawo, muna nan sai muka samu matsala cikin ruwan. To cikin ruwan da muka samu matsala, shi ina karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, halaka Allah ya fi da mu ciki. Ko da dai yanzu ba mu fita cikin ruwan ba, amma da izinin Ubangiji za mu fita cikin ruwa. To wannan ke nuna ainihin mujizan Alkur'ani. Banda shi kuma da aka ce in sa, ya sunan shi, lifeboat, na ga kamar babban lifeboat ne shine ainihin Alkur'ani. Don me lifeboat ne wanda ke riƙe da ruwan da ra'uka mu duka shine Ubangiji. To yanzu wani lifeboat zan sa. To don shi wannan wani karama ne da mu'ujiza da tawakkali. In kai imani da Allah, Allah zai bari, wato an kai imani da Allah, Allah zai bari wato komin ka duka yayi. She da Musa ya tambaye ni batun lifeboat, shi na ce to Castro ma ai shi ma ya sa lifeboat amma bai fito ba. Banda shi da muka samu matsala cikin ruwan, masu lifeboat su suka fara tambaya me ke faruwa, me ke faruwa, ni ina zaune. To ka wannan wani karama ne. Ina kiran mutane, ba ruwa ba ko jirgin sama ko ina suka ce cikin duniya, su yi ƙoƙari su yi tawakkali da Allah, su yi imani da Allah. Abun da zai faru ya faru, abun da bai faruwa bai faruwa. Da shi nasiyan da yake yi kina, in ka shiga kan ruwa ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In kuka samu matsala, kamar kan da muka samu matsala tsakiyar ruwan, ba mu samu matsala ba, shi da muka kai tsakiya petrol ma ya kare. Amma ya ba abun ga mamaki ma, ya sunan shi, driver na ya ba shi, bai faɗi ma batun petrol ba. To don shi oil na ya kare, amma da izinin Ubangiji duk da oil ya kare shi da Allah ya fito da mu. Saboda ina cikin karance-karance, wannan ni'ima ne da mu'ujiza da alhamdulillah mun gode ma Allah. Wa anna falla biyadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.